Wannan saƙon ya shafi a Profesa Isa Ali Pantami ne. Profesa Isa Ali Pantami ya riƙe NITDA ko? Ya zo ya yi minista shekara 4, communication. To, Profesa Isa Ali Pantami ba zai rasa kusakurai ba a matsayinsa na ɗan adam. Amma abin da muke cewa, duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, to in kai mutumin kirki ne, hasanatu ɗin kake kallowa, baka hango sayyi'atu ɗin. Profesa Isa Ali ya yi amfani da damarsa. Daga baya bincike na ya tabbatar man da cewa ya taimaki mutanen da ya kamata ya taimaka sanda yake kan kujerar nan. Wa inna ma su mutanen da aka yi wa, ba Malam Isa Ali Pantami ba ne zai fito shi da kansa. In shi yanzu ya fito yana cewa yayi wani kaza, da Allah wanda yake faɗa ba zai ci ya mai gori ba. A ƙa'ida yanzu idan aka mun alheri, ni ne ya kamata in fito in ce wani ya mun alheri, ko shi wanda ya kamata ya fito ya faɗa ya ce yayi? Kaga shi wanda ya to wallahi tallahi Malam Isa Ali ya ƙoƙari. Abu na farko dai da muka faɗa, yanzu da ya sauka daga kan kujerar minista, babu wanda yake tuhumarsa ta fuskar aikin da aka ba shi bai iya ba. Kun san na faɗa muku babbar damuwar wasu ko baƙin ciki suke yi su ga kana malamin addini, Allah ya rufa ma asiri. Ganin suke bai kamata ka zama malamin addini ba kana da rufin asiri. Ya kamata in kai malamin addini ne ya zama baka da komai sai sun ma. Wallahi wannan ita ce cutar da take damun wasu. Sannan wasu ɗaya daga cikin cutar da take damun su akan Malam Isa Ali, ko kana da wani abu da zaka faɗa a kansa ka faɗa, amma ka san ƙarya kake, bai da kusuri a gidan karatu. In dai baiwa ce da Allah subhanahu wata'ala ke wa ɗan adam ta karatu, to sai dai ka faɗi wani abu ba wannan ba. To wasu hatta wannan baiwar ta karatu da Allah subhanahu wata'ala ya mai ba kowa ba ce suke ainihin wato faɗa. To abinda da yawan ku ba ku sani ba, Profesa Isa Ali Pantami akwai malaman da da dama ya taimake su wajen nemo musu aiki ko nemo mu wasu waɗanda suke da alaƙa da su aiki. Wata ma'aikatar bai da alaƙa da ita ma, amma wallahi zai je da alfarmashi ya nemo aiki. An babba malaman, amma wallahi ba malamin da yake iya fitowa ya ce Profesa Isa Ali ya mai kaza. Yanzu kwanan nan da muka zo muna maganar, kai Malam Abu ka sani, kai kake zuwa ka siyo fetur ɗin nan ko Ali, da muka zo muna so za mu sa sola a masallaci da labirari da ina ne a gidana, abinda Profesa Isa Ali ya turo mana shi kaɗai naira miliyan 1.5 ya turo mana don mu aikin. Dan Allah idan muka ƙi faɗa ba a yi zalunci ba? Ga Malam Ahmad na hasko shi da kyamara. Malam Ali, hasko min shi da kyamara. Wannan kuna ganin shi, abinda ya haɗa mu da Malam Ahmad karatu ne ya haɗa mu da shi, amma bakas na aiki ya samu, ba sai ya tashi ba. Kuma Malam Isa Ali Pantami shi ya kawo aka ba shi aikin. Kuma haka in Allah ya yarda duk ɗalibai da ake tare da su, in dama ta samu, a to ni zan je aiki ne? Ai ba aiki zan je ba. Kuma shi ma ba mamaki yanzu wata dama ta samu mu canza mai daga nan yayi gaba. Mu yanzu kaga mun faɗa mun ce ga mutum ɗaya, mun bada misali ko? Kuma ni ban da alaƙa da shi in ba alaƙa ta gurin karatu ba. Me yasa ban ɗauko wani ɗan uwana na kusa da jini ba na bashi, sai in yi shiru? To akwai malaman da Profesa Isa Ali Pantami, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya taimake su da kuɗi, an babba su, wasu an ba su aiki, wasu an musu kaza, amma wallahi duk sun ja bakin su sun yi shiru. Ba wanda ya taɓa jin alherin Profesa Isa Ali Pantami a bakin su. To ni na faɗa, kuma ku jira ni, ba mamaki nan gaba zan ce da malam wane, da malam wane, da malam wane, da malam wane. Eh, ai ko kuwa ba sana'a. Ina so in ja hankalin duk wani ɗan YouTube da ya ɗauke shi a matsayin hanyar da zai tara subscribers da yawa don ya samu kuɗi. Wallahi da yawa masu sana'a YouTube in ba su yi sa'a ba.
Wannan YouTube ɗin sai ya ja musu zuwa wuta a lahira. Da akwai waɗanda da yawa suna sana'ar nan amma haramun suke ci. Ta wace hanya? Yanzu ga wannan bawan Allah mai Rigasa TV ɗin nan, ya ji ya siyo waya, ya siyo kayan aiki, ya siyo data, ya bar lokacinsa, ya zo nan ya ɗauki karatu, can ya ɗauki karatu. Amma yana iya ya ɗauki karatu yanzu da ya gama, kafin fa shi ya ɗauki karatun ya sa a shafin shi, wani sai ya je ya ɗauka sai ya sa a YouTube ɗin shi, sai kuma ya sa strike ba. Yana sawa saboda wannan, sai kuma a rufe mai tasha fa. To ta yaya za a ce wannan ba wuta yake ci ba, ba haramun yake ci ba? Saboda haka wasu wannan dalilin ya sa sun sa an sabbaba mana matsala a channel ɗinmu na YouTube wanda muka yi wajen shekara 6 muna renon wannan tashar a hankali, tana da mutum kusan 50,000. Amma aka wayi gari rana ɗaya wannan dalilin ya sa yanzu da kayan aikinmu, da kyamarorinmu, da wayarmu, da datarmu, da lokacinmu, da tafiye-tafiyenmu mu yi karatu, wani kawai sai ya riga mu ɗaukar karatun kuma sai dai sa strike a tashar shi. Sai mu ɗauki karatun da mu muka yi mu sa, sai kuma a zo a sa mana matsala akan tashar mu. Kaga wannan zalunci ne, cin amana ne. Sannan mafi muni shine a ce abin da yake da alaka da addini shi za su yi mu wannan. To mu tunda al'amari ne na addini, a matakin farko ba wanda za mu hana shi ya ɗauki karatuttukan mu ya yaɗa. Kuma wallahi ba ma baƙin ciki da ko nawa za ka samu akan karatuttukan mu. Ka je ka samu kuɗi ba shi ya dame mu ba. Yaya za a yi saƙon da muke yaɗawa na addinin Allah ya kai zuwa ga mutane? Mu shine abin da ke gabanmu. Yau da YouTube za ta juya ta ce ma sai an koma ana biyan ta kuɗi za a saka karatuttuka, mu wallahi za mu biya mu saka don saƙon ya kai ga mutane. Saboda asali ba mu yi ba dama mu don sai mun tara kuɗi da ita. Don haka muna kira a matakin farko, duk wanda ya san karatu namu ne ya ɗauka zai sa a tashar shi, to ka bar shi yanda ka gan shi, ba mu hana ka ba, ka ɗauka ka sa ka samu kuɗi ka isarwa da mutane saƙo. Amma wanda duk ya sake ɗaukar karatunmu ya je ya sa strike a tashar shi, wallahi Allah ya isa ba mu yafe mai ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kai ma ai sun taɓa ma haka, ka zo ka ɗauki karatu, kafin ka ɗauka ka je ka sa a tashar ka, wani ya ɗauka ya je ya sa strike akan wannan. Wani irin nau'i ne na cin amanar mutane da zalunci. Saboda haka yanzu a matakin farko mun bar shi a buɗe. Duk wanda yake so ya ɗauki karatunmu yadda muka yi shi, ka ɗauke shi ka sa. Ba za mu hana ka amfana ba, ba ma baƙin cikin abin da za ka samu. Amma wanda duk ya sake ɗaukar karatunmu ya je ya sa strike a kan tashar shi ta YouTube, wallahi Allah ya isa ba mu yafe mai ba. Kuma wallahi sai mun tsaya gaban Allah da shi ya mana shari'a kan wannan. Daga yanzu duk wanda saƙonmu ya kai mai yayi, wallahi Allah ya isa ba mu yafe mai ba. Kuma duk mai irin wannan sana'ar, wallahi ya sani haramun yake ci, wuta yake ci. Dan wallahi kana ci da haƙƙin mutane, kuma masu yin wannan suna cin amanar al'umma da addini. Wannan shine matakin farko. In masu yi sun ji, shikenan sai mu bar abin haka. In kuma ba su ji ba, to mataki na gaba za mu ɗauki matakin da ba wanda isa ya ci gaba da mu ma yaɗa karatuttukanmu. Wannan shine abin da za mu ɗauka, ba ma so mu kai wannan matakin. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai maganar abin da ya shafi organization ɗinmu da muka buɗe. Yana da kyau mutane su sani, mun san wasu suna mana kyakkyawan zato ne, amma mu'assasanmu da muka buɗe ta, asali mun buɗe ta ne saboda aikin addini. Dalilin da ya sa muke neman mata kuɗi kenan. Bambancin al'ummar musulmi da wacce ba ta musulmi ba, idan ka zo ka samu mafi ƙanƙantarsu, mafi rauninsu yana sana'a a bakin titi, to tunaninsa me zai yi na sana'a ya kai wa addinin gudunmawa, ba yana jiran masu addinin ba ne za su ɗauko kuɗi su bashi. Shi yasa bai baƙin ciki dan ya ga malamin shi na addini yana rayuwa a gida mai kyau. Bai baƙin ciki dan ya ga malamin shi na addini yana hawan mai mota mai kyau. Shi yasa zaka samu a duk ƙasan nan ba malamin da zaka same shi yana da mallakar jirgin sama sai a wancan addinin wanda ba namu ba. So mu kuma al'umman mu sai suka zo suka akasa, sai ya zamanto Abinda muke karantarwa na alkhairi, wanda asali shine kowa ya kamata ya zo nema ilimi, sai ya zamanto kaso 10 cikin mutane, bakwai ba su da alaƙa da abin da muke yaɗawa na alkhairi na ilimi, sai abin da za mu ba su na duniya, saboda shi suke da alaƙa da shi. Sun mayar da rayuwar ta koma daga ci sai sha, ba su da wani hammu wanda ya wuce wannan. Kuma na ba da misali shekaran jiya a jiya, yanzu yau nan ɗan Fodiyan nan, lala shekara nawa muka ɗauka muna karatu a gurin nan? Kaga shekarun suna da yawa, dan na tabbatar dai mun fi shekara 5 muna karatu a nan misali. To yanzu daga yau inda zan ce yanzu in sanar yanzu in ce sati mai zuwa za mu raba rabin buhun shinkafa a nan masallacin, na rantsi da Allah, wanda baka taba ganin shi ba, wallahi sai ka gan shi ya zo saboda rabin buhun mai. Amma wani zai zo nan gurin zai sallan magariba, yana ganin ana haɗa kayan karatu, amma wallahi ba zai zauna a yi karatun da shi ba, da an gama zai kakkaɓe yi mai ya yi gaba ya fita. So abin da nake cewa mutane, saboda a mutane su yi haƙuri. Na farko, kaga muna da matsalar wanda suka musulunta. Yanzu kullum za ka ga wasu mutane hankalinsu yana tashi, ana cewa an ƙi zuwa a je a yi da'awa, gashi nan waɗanda ba musulmi ba suna shiga suna yin da'awa. To da Allah, da me za a je a shiga a yi da'awar? Inda za a shiga yana buƙatar mashin, wani gurin da za a shiga yana buƙatar me? Mota. Wanda za su je wannan ƙauyen su je su wannan da'awar suna buƙatar a ɗauki wa. Yanzu kwanan nan na ga wani Bafulatani da ya tuba ya dawo, ya kai matsayin fasto, an ɗauki nauyin shi ya yi karatu, ya dawo ya sake musulunta daga baya. Yanzu irin waɗannan Fulanin da aka ɗauki nauyinsu addinin Kiristiyaniti suka yi karatu, yana maganan cewa ya kiristantar da Fulani sama da Fulani 4,000. Yanzu ya ce daga cikin abin da ke damunsa, yaya za a yi mutanen da shi ya sa su a addinin ya dawo da su. So yanzu irin wannan yanzu da zai wannan aikin, kaga yana buƙatar a samu waɗanda za su ɗauki responsibility shi, ya zamanto lokacinsa ga baki ɗaya bai da matsala ta fuskar me zai yi a rayuwa, da'awar kawai ya yi mai. To wannan na daga cikin dalilan da ya sa muke neman kuɗi don aikin addini. Sannan akwai gajiyayyu. Yanzu kaman Malam Garba, ladanin masallacin da ke kusa da mu, mutum ne da bai taɓa haihuwa ba, ya koma zuwa ga Allah, ya rasu, ya bar matarsa. Yanzu ya rasu, wallahi ni ma sai daga baya nake jin labari. Malam Garba ladan, kadi Malam Garba ladan mutum ne shekara nawa ya ɗauka yana kiran sallah, ya hidimta wa addini gaba ɗaya rayuwarsa, bai taɓa haihuwa ba tun daga shekaru na yarinta har girma ya zo mai. To yanzu Malam Garba ya rasu, ya koma zuwa ga Allah, ya bar matar, matar ita ma bata taɓa haihuwa ba, bata da ɗako ɗaya. Yanzu irin waɗannan mutanen su ne maganar da kullum muke yi. Ya hidimta wa addini tsawon rayuwarsa, bai da ɗa, ita ma ba ta da ɗa. Bai ina maganin ƙarfi, bai da ƙarfi. Ko da yake ba shi da lafiya, ga Malam Abu nan ya sani, organization ɗin nan tana daga cikin wanda suka yi ƙoƙari wajen ba shi gudunmawa. To yanzu kwanan nan, yanzu ɗakin inda matar take tare da gidan haya ne, ruwa yake zuba a ɗakin. To irin waɗannan da matsaloli na rashin lafiya, dan su yasa muke neman gudunmawa don aikin addini. Daka sai ka ga wani yana zaune a wata jiha fa, baka san shi ba, baka taba ganin shi ba fuska da fuska. Yanzu ranar da muke Argungu, wani ya turo maka ya ci bashin sirikinsa na miliyan 2 da dubu kusan 200. Yanzu mu yake so mutu a turo kuɗi ya je biya bashi. Yanzu wani ma ya sake turo maka wai yana harkar tireda, bashi kaya kare mai bashi. Da haka dan Allah jama'a su yi haƙuri. Wallahi ba mu buɗe organization ɗin nan ba dan ka je ka ci bashi ka zo mu biya ma.
Ko ka ƙarin aure.
Ka gane? Ko ka je ka ƙara aure, ka ce matarka ta baka matsala ka sake ta, ka taho mu ɗauki kuɗi mu baka. Abinda mutane suke, gwamnati ba ta ɗauki nauyin cewa duk wanda ya ci bashi ba ya zo za ta biya haka kawai.
Kuma buƙatar da ke shigo mana na kuɗi, abin da ke shigo mana na kuɗi ya fi ƙarfin buƙatar da take zuwa mana. Kai ka sani, wani lokaci sai a tara bashi a hannunka ya kai na ₦500,000, kuma buƙata ce ta mutane. Kai ka sani, wani lokaci ana tara bashi a hannunka. Yanzu a asibitin Maryam da ke nan abin nan Amingo, ina ganin yanzu inda za ka je ka bibiya, bashin da ke kanmu ya haura 120,000. Yanzu a nan asibitin su Dr. Mu'awiya, wani lokaci sai mu tara bashi ya kai ₦200,000, kuma matsala ce ta mutane. Wajen Musa Al-Mustafa ya kira ko yanzu haka na san yana bin mu kuɗi ya haura 120,000 da wani abu. So irin wa'annan mun yadda za mu iya cin biyan bashi mu yi saboda buƙata ce ta mutane. Wanda duk ya zo maka bai da lafiya, ka san ya cancanci ka taimake shi a lokacin da ba shi da lafiya. Kuma yanzu wani lokaci yanayin da aka tashi, sai kaga gida ne guda, sai kaga akwai 'ya'ya huɗu, biyar, shida, duk sun kwanta lokaci ɗaya. Sai kaga mutum yana buƙatar ɗauki da gudunmawa. To su yi haƙuri, idan mun tara manyan kuɗaɗe, ƙarfin ya kai, mu da kanmu watakila za ba sai mutane sun nema ba, da kanmu za mu je mu bi wata unguwa mu ga suwaye suka cancanta suke buƙatar taimako mai musu. Amma dan Allah, wanda zai je daga wata jiha ya tsaya kai ba mu san ka ba, ka turo account na namba ka ce wai kana da matsala mu tura ma kuɗi, ba mu san ka ba, rajaman bilgaibi, wallahi ko gwamnati ba ta haka. Saboda haka muna faɗar wannan maganan ne kafin mu ɗaukar wa abun mataki. Dan Allah mutane su bari. Kuɗinmu muna nema ne don taimakon gajiyayyu wanda suke da alaƙa da rashin lafiya, da hidimta mu waɗanda suka bar duniya sun ma addinin hidiman da la nasira lahum, da gajiyayyun da ake da alaƙa da su wajen rashin lafiya, da kuma yaya za a yi abin da ake na da'awa ne a taimaki abin. Wanda yana daga ciki, na sha faɗa na ce waɗanda za su je su yi da'awa su kira waɗanda ba musulmi ma, abu ne wanda yake yana da sauƙi, akwai wanda za su yi wannan aikin. Mu al'ummar mu ne ba mu shirya ba. Tsarin yadda za a aikin kawai shine yake mana wahala. Kuma duk wani tsari da za ka yi, wallahi in ba ka ajiye mai kuɗi ba, maganar banza ce. Ko ka zauna ka tsara ka ce za a yi kaza, za a yi kaza, in babu kuɗi maganar banza ce. Da haka da Allah mutane su yi haƙuri, masu zuwa mana da irin waɗannan matsalolin, sun ci bashi ko suna da kara, su ma ana jiran su kawo. Yawa yadda mu ne wannan mu'asasan ni a yanzu ba ni take wa hidima ba, ni ma hidima nake mata. Da wanda bai sani bai sani. Saboda haka wannan shine abin da za mu faɗa. Haka kada wani ya ƙara bugo mu wani wanda nake da alaƙa da shi ko ni kaina, ka ce wai ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, wai kana da matsala, wai mu tura maka kuɗi ka magance matsalar ka. Ko ka je ka ci bashin da baka yi shawara da mu ba, ba mu sani ba. Da mu da kai, waye yake da haƙƙi mafi girma a kanka, mu ko gwamnati? To gwamnati bata biya ma bashi ba, mu ne kai ba mu san yadda ka ci bashi ba, sai ka zo ka turo mana account kawai ka ce mu tura ma kuɗi za ka biya bashi. Wannan shine abin da za mu faɗa. Allah ya sa mu dace. Mu tafi littafi. Malam.